شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin shirin tambayoyi da amsoshin su addinin Musulunci, wanda ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Progress kan mita 97.3 a zangon FM, wanda Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, ya ɗauki nauyin kawo muku. Kuma ni Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa da ku ta cikin shirin. A yau ma za mu ci gaba da ansa tambayoyin naku kamar yadda muka saba. Mai tambaya na farko a cikin shirin na yau, Malam, yana cewa, Malam, ina so a min bayani akan Tasu'a da kuma Ashura.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To, Tasu'a da Ashura kwanaki ne guda biyu a cikin watan Almuharram, wanda Tasu'a daga tasi'u ne, Ashura daga ashiru ne. Wato yana nufin ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata na watan Almuharram, wanda shi Almuharram ana kiransa shaharullah, wato watan Allah. To an shar'anta yin azumi ranar 10 ga watan Almuharram, kuma Annabi ne ya fara yin azumin. Kuma ya ce ya umarce mu ma mu dinga yin azumin. Kuma har ya ga Yahudu ma suna azumi a rana, ya ce, ku me yasa kuke azumi a wannan rana? Suka ce saboda a ranan ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna. Da haka duk ranar in ta zo muke azumi muna gode wa Allah. Sai manzo Allah ce mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa. Saboda haka mu ne na Annabi Musa, mu ya kamata mu yi wa Allah godiya da yin wannan azumi. Wanda kaga ibada ce babba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake azumin ranar 10 a matsayin wajibi, har sai da aka saukar da azumin watan Ramadana. Sai kuma ya mai da shi nafila, ya ce yanzu kuma nafila ne, wanda ya ga dama ya yi ya samu lada, zai kankare maka zunubin shekara guda. To saboda haka kuma sai ya ga to ai muna yin azumin ranar 10, Yahudu ma suna yi, kai hatta mushrikan Makka ma suna yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya bambanta mu da su. A shekara ta 10 daga hijira sai ce idan Allah ya kai ni shekara ta gaba, wato cikin shekara ta 11, zan ƙara azumin 9 ko zan yi azumin 9.
Ya zama biyu.
Ya zama biyu. To saboda haka sai ya zama kuma bai kai wannan lokacin ba, ya mutu, ya rasu a cikin watan Rabiul Awwal. Kaga Ramadana bai zo ba. To sai malamai suka ce to tunda Annabi yayi azama, yayi haraman, yayi niyyar yi, to kaga ya zama shi ma mashru'i ne kenan.
Kawai.
Sai mu yi. To da haka shine ake yin na 9, ake yin na 10. Amma asalin falala akan na 10 yake. Shi na taran ana yin sa ne don ka ai daidai da irin abin da Yahudu suke ko abin da Maguzawa suke.
Saba musu. To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba a cikin shirin ne yake cewa, assalamu alaikum, da fatan Abubakar Yahaya da Malam suna lafiya. Tambaya ta ita ce, na saki mace amma na mai da ita, sai iyayenta suka hana ta komawa. Shekara 2 kenan yanzu haka, suna shirin ɗaura mata aure da wani. Ya abin yake?
To ka saki mace, ka mai da ita, ka gaya wa iyayen ka mai da ita, ko ka kafa shaida akan ka mai da ita. Idan yadda ka sake ta kuma haka ka ce ka mai da ita, to saboda haka yanzu ta zama matarka. Sai ka je ka yi musu bayani ko ka tura wakilinka ya je ya musu bayani cewa wannan mata fa ka mai da ita. Amma in ta ce ba za ta dawo ba, to sai dai a yi kul'i. Idan sulhu ya ƙiwa, tun da yanzu matarka ce, in ba ta son dawowa ko iyayenta ba sa son dawowa, to sai dai su baka wani abu a matsayin kul'i ka sake ta. Amma in ba haka ba, duk wanda ya aure ta ma ya auri mata aure. Kuma kwanan baya ma an taɓa yin irin wannan. Mutum ya saki matarsa, sai kuma ya zo ya ce ya mai da ita. Kawai sai wakilinta ko waliyinta ya ce shi bai yadda da an mai da ita ba. Kuma dama a cikin Alkur'ani ma ba a nemi izinin wani wali wajen mai da matarka ba. Kai matarka ce, zaka iya mai da ita. Kawai sai je ɗaura mata aure.
Sai bayan ya ɗaura mata aure aka samu labari, mijin ya ji ana bayanin yadda ake kome, cewa kome shine miji ya ce ya mai da matarsa, ko a aikace ko da baki, ko a rubuce, ko ya kafa shaidu. Mutuƙar yayi wannan kafin ta gama idda, to matarsa ce. A cikin haka ko ba a neman izinin waliyi, ba sai waliyi ya ba da izini ba. Haka ita ma matar ba sai ta ba da izini ba. Da izininta da izinin waliyi a nan duk ba sa aiki. Kai ya ce to ai baka nemi izini na baka mai da ita. Ko ita ta ce to ai ni da kace ka mai da ni ɗin nan baka nemi amincewa ta na yarda ba. To ko kin yarda ko biki yarda ba, ya mai da ki. Yanzu kina da wata magana, sai dai kuma a yi magana kul'i in ba a son a koma ko a sake yin wani sabon saki. To saboda haka kaga kenan wanda ya auri wannan matar ya auri mata aure. Saboda haka kada ku mutum ya kuskura, kai ko ma za ka auri bazawara ka dinga bincike ya suka rabu da mijinta, domin wani rabuwar ba a yi ta daidai ba har yanzu da aurenta. Da yawa fa matan aure suna nan a wani gida ana ta saduwa da suna haihuwa, amma matan wasu ne fa, saboda babu ka'idar saki ba ko babu ka'idar komai ba. Wani kuma yana nan yana zaune da mace suna ta haihuwa, hakika ba matarsa bace, don auren tuni ya ƙare. Akwai wanda ya ce wa matarsa saki ya fi 20, sai a taru a ce ya haƙuri, sai ya ce to shikenan na. Wasu ya ɗauka in ya ce shikenan kamar ya janye sakin, da aka yi ta yin haka har ya 20, kuma gashi suna ta haihuwa. To kaga irin wannan abubuwa dole sai an ilimantar da mutane matsala aure, saki, idda, kome, takaba da dukkan zamantakewa na aure, domin abu ne na mu'amala da ake yin sa yau da gobe. Idan ba a da cikakken iliminsa, to za a yi ta samun taɓargaza a ciki.
Sosai. To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba a cikin shirin yake cewa, Malam, ni ne nake aikin security guard a gidan wani mutumi. To akwai masallaci a unguwar, amma baya son na je na yi sallar jam'i da mutane saboda tsaro. To malam, ya zan yi?
To dama in ka ɗauki aikin gadi, ka ɗauki aiki mai wahala. Domin wani ɓarawan ko wani mai sanya cutar zai iya amfani da lokacin tafiyar ka sallah, sai zo ya cutar da wanda kake wa gadi. To kaga kuma gashi dole kai sallah. Sai dai idan masu gadin ku biyu ne, to kuna in kuma ya zama inda ake gadin a guri ne da za a iya rufewa a je a yi sallah a dawo, sai a rufe a je a yi sallah a dawo. Amma gurin da ko da an tafi sallah din akwai hatsarin wani zai iya amfani da lokacin ya cutar da mai gidan ko ya cutar da kayan ko ya sata, to kaga ba za ka fake da tafiya sallah ba, sai ka dinga yin sallar ka anan, ka samu wani mamu ku dinga sallar ku anan, ya zama nan ne ku masallacin ku. Ko kuma ku rabu biyu idan kuna da yawa, wasu su tafi su yi sallah, wasu su yi gadi, wasu kuma ta sallar ta zo su ko su yi sallah anan, wasu su tafi su yi gadi. Nan za ka ga ko a filin yaƙi ai haka ake, sai a rabu biyu, wasu suna sallah, wasu na gadin waɗannan, ko wasu su yi rabi, haka ake sallar tsoro. To shi ma duk inda ake tsaro, kan iyaka ne wajen tsaron nan, ko gida ne, ko wani kamfani ne, ko wani muhimmin mutum ake ba security, wanda ake ga ko makiya sa iya cewa to shikenan ku bari sai sun tafi sallah, mun ga suna tafiya sallah, to mi kwanto mu jira suna tafiya sallah, sukan ɗauki minti kaza kafin su dawo, kuma gurin yana da nisa, to mu yi ta'addanci a lokacin. To kaga wannan dole a kiyaye, a yi sallah kuma a yi gadin.
Sai mai tambaya na cewa, malam, ni ne zan yi tafiya sai na yi niyyar kasaru, to sai kuma uzurin zai ɗauke ni har tsawon sati 2 zuwa wata ɗaya. Zan ci gaba da kasaru ne ko akwai adadi? Sannan kuma kilomita nawa ne mutum zai iya yin kasaru?
To abin da ya sa aka samu saɓani tsakanin malamai akan abubuwa guda biyu, abubuwa guda biyu ba su da cikakken nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce. Wannan ya sa malamai suka yi saɓani wajen iyakance su. Abu na farko shine mudda ƙasaru, wato inda za a je iya kilomitan da za a fara ƙasaru. Abu na biyu, kwanakin da za a kwasa kafin a daina ƙasaru. Waɗannan abubuwan guda biyu ba a samu ingantattun hadisai sun haddade su ba, kamar yadda Malam Ibnu Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Wannan yasa wani malami ya ce kwana 4, wani ya ce kwana 10, wani ya ce kwana 17, wani ya ce kwana 18 a sannan a kilomita, wani ya ce daga kilomita 1 ma zuwa sama.
Wani ya ce daga wato kilomita 20, wani ya ce daga kilomita 70 da kaza, wani ya ce abin nan 48. Haka dai, saboda babu hadisi ingantacce, sai kowa yake kaddara ita tafiya, me ake kira tafiya, me ake kira balaguro, me ake kira unguwa. Idan dai za ka tsallaka garinku ka shiga wani gari daban wanda tsakaninku akwai daji, akwai gonaki, to sunan wannan balaguro. Idan ku a cikin gari ɗaya ne, gida ya haɗu a jikin gida, gida haɗu a jikin gida, to komai tsawon gurin wani ana kiransa unguwa. To wanda za shi unguwa, komai tsawon da zai je, wannan ba zai kasaru ba domin a cikin gari ɗaya yake. Amma idan za ka tsallaka ka tafi wani gari wanda daga shi sai garinku ko gaba da garinku, to daga nan ƙasaru ta fara. Kuma in ka yi niyyar zama a garin, su malaman da suka iyakance kwanakin suka ce tun kafin ka tafi dama ka iyakance cewa in ka je garin nan za ka yi kwana 4. To suka ce to wanda zai kwana 4 a gari ai ya wuce bako, tunda bako kwana 3 yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bako wato yana da haƙƙi a ciyar da shi har tsawon kwana 3. To in kaga in ya ƙara kwana 1 kenan ya fita daga bako. Haka sai suka ce ya cika sallah. To sannan akwai malaman da suka ce in ko baka zo da niyyan ma za ka kwana ba, sai larura ta taso ta sa sai ka kwana 2, bata ƙare ba aka ƙara kwana 4, abu yayi ta ja da yayi ta ja, to wannan ko shekara 10 za ka sai ka ci gaba da yin ƙasaru, domin baka zo da niyyar zama ba, baka ma samu guri ba, wata buƙata ta kawo ka kake ta gaggawa, ka ga buƙatar ta biya ka koma garinku. Buƙatar ce take tauri, kana jin kamar za ta biya yau, kamar gobe, kamar jibi, sai kai ta zama har ka kwashe lokaci mai tsawo. To wannan ba zai hana ka ci gaba da yin ƙasar ba. Amma idan ka zo gari da niyyar ka zauna, ko da ba ɗan garin ba ne kai, to kaga wannan sai ka daina ƙasaru, tunda ka shigo ka zamo yanzu dama a gari mutane huɗu ake samu a gari. Akwai abin da ake kira muwatsin, ɗan ƙasa, ɗan gari, nan aka haife shi, a nan yake zaune. Sannan akwai mustautin, wanda ya taso daga garinsu ya zo ya sai fili, ya gina gida, ya ɗauko iyalinsa ya zauna. Kaga shi ma ya zama hukuncin ɗan gari, shi ma cika sallah zai. Na uku, akwai wanda ya zo wata sana'a ko karatu, garin ana noma sai ya zo da niyyar noma, ko ana kiwo ya zo da niyyar kiwo, ko akwai makarantu na zamani ko na addini ya taso ya zo ya hadda Alkur'ani, ko ya taso ya zo ya yi university, ko ya taso ya zo ya yi NCE, to kaga zai kwashe shekaru. Wannan dole ya dinga cika sallah domin ya zama ɗan gari ta wannan fuskar. Akwai kuma wanda ya ce bari in shiga garin nan domin dai in ga yadda yanayin gari yake, in na ga da daɗi in zauna, in na ga ba daɗi in wuce. To wannan sai ya ci gaba da yin ƙasar domin bai yanke zama ba, bai yanke zama a garin ba. Ko mutum sai wata buƙata kashi za a yi wasu kwasa-kwasai na 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka, da an gama kwas ɗin dama a hotel suke ko a masauki, wucewa za su yi gida. To wannan su ma za su ci gaba da yin ƙasaru domin akwai wata buƙata da ta kawo su mai iyaka, da sun gama tafiya za su. Kuma ga ta ba mai dogon zango ba ce irin karatun university da za a kwashe shekara 4 ko 3 ko kaza da sauransu.
To madalla, da fatan mai tambayar ya ji kuma ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, malam, mutum zai iya yi wa iyayensa addu'ar neman gafara ba tare da sun rasu ba, suna raye?
To dama ai nema wa mutum gafara ba sai ya rasu ba. Kuma cikin addu'an da Allah ya koya mana din bai ce sai sun rasu ba. Ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Iyayenka suna da haƙƙi mai girma a kanka. Daga cikin haƙoƙin nan akwai haƙoƙinsu suna da rai, akwai kuma haƙoƙinsu bayan ba su da rai. A daga cikin haƙoƙinsu suna da rai, ka girmama musu, ka kyautata musu, ka ɗauki nauyin cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da gidansu inda za su zauna da masu yi musu hidima, da duk gwargwadon ƙarfinka, su kuma gwargwadon rauninsu. Ka kyautata musu har iyayenka su ji cewa lalle sun haifi ɗa wanda ya tsaya wajen kula da su. Kuma kana kyautata musu, kana gaya musu maganganu masu daɗi, kana sauraron su, kana shawara da su, kana binciken lafiyarsu. Idan suka rasu kuma, duk kai musu hidimar da ake yi na rasuwa, to kuma ka ci gaba da yi musu addu'a.
Ka gina musu sadaka jariya, in kana da hali kai masallaci ko makaranta ko asibiti da niyyar Allah ya dinga ba iyayenka ladan, ka kai musu sadaka jariya. Sannan ka ci gaba da kyautatawa abokansu da ƙawayensu da 'yan uwansu, ko babanka ko babarka, ka dinga kyautata musu don su ji cewa su abokan nasu, cewa sun amfana da abotarsu da babanka. 'Yan uwansu kuma su ji zumunta bata yanke ba don babanka ya rasu. Sannan an ce akwai wani aikin alheri ma da ka san suna yi lokacin da suke da rai, kuma kaga za ka iya ɗorawa, sai ka ɗora wannan aikin alherin ka ci gaba. Sannan akwai wani kuskure da suka yi, to kai ƙoƙari ka gyara musu. Sai zama baban mutum mai ɗauko rigima ne, ya ci bashin wane bai biya ba, ya zalunci wane, duk ka san da wannan, duk sai ka je ka gyara. Wanda ka san baban naka ya cuce shi, ka je ka ce to na san rigima ta taɓa haɗa ku da mahaifina, kuma na tabbata shi ne bai da gaskiya, saboda haka abin da ya maka ba daidai ba ne, na zo in biya ka ko ka yafe masa. Ko kuma filin nan da kuka yi rigima da mahaifina ya ce nasa ne, ka ce naka ne, aka je kotu aka yi shari'a, kotu ta bashi, ni a tsakani na Allah na san ba nasa ba ne, kawai ya fi ka ƙarfi ne ya ƙwace ma, da haka gashi mun dawo maka da filinka. To kaga wannan duk an gyaggyara abubuwan da iyaye suka ɓaɓɓata, wanda kuma hakan zai amfane su a lahira. Ko kawa mutum sadaka jariya, lada ya dinga bin sa, ko ka duba abubuwan da ya na kurakurai ka gyaggyara domin ya samu sauƙi a lahira.
To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, shin kiran sallah da ta da iƙama kan duk farilla ne?
Kiran sallah shi farilla ne, amma alal kifaya. Wato idan wasu sun yi sun ɗauke wa wasu, ba kowa sai ya yi kiran sallah ba. Ba fardu ainin ba ne, fardu kifaya ne. Iza qama bihil ba'du saqata al-ithm wal haraju anil baqina. Idan wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Haka ta da iƙama shi ma wato wajibi ne, amma bai kai ƙarfin kiran sallah ba. Shi ma idan an yi an ɗauke ma, ba kowa sai ya yi ba. Dama yasa ka ga mutum ɗaya ne yake, kowa ba sai ya ta, amma an kai kaɗai za ka yi sallah sai ka ta da iƙama. Amma in ba kai kaɗai za ka yi sallah ba, to in mutum ɗaya daga ciki ya tada iƙama, to duk ya ɗauke muku gaba ɗaya. Da haka kenan masu tada iƙama, liman kaga ba shi ke tada iƙama ba, in yana da mamu a cikinsu sai ɗaya tayar. Mai sallah shi kaɗai shi ma zai tada iƙama, amma wanda yake bin liman shi ba sai ya yi iƙama ba. Wannan iƙama da aka yi guda ɗaya ta ishi dukkan mamu waɗanda suka zo masallaci za su yi sallah.
Na'am. To madalla, da fata mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, ina neman shawara a musulunci. Ina da ɗana, tun yana yaro muke sana'a tare da shi. To yanzu ya girma, zan yi masa aure. Yana da kyau in dinga biyansa wani albashi ne ko kuma sai na ware shi?
Eh, gaskiya kai masa gata, domin wannan dukiya taka in ka rasu kaga ba tasa bace, ta gado ce. Kuma gashi watakila shi ya haƙura da nasa kasuwancin ya zo ya riƙe maka naka. Shi ko bayi da nasa, wannan nakan shi ne yake ta nemowa. To ya kamata ko dai ka ware man nasa ka sallame shi, ko ka sa masa albashi mai kauri wanda zai ishe shi, shi ma ya dinga yin tari, yadda ko ka rasu shi ma zai samu abin da zai ci gaba da nasa kasuwancin. Kada don irin wannan shi ke kawo wani kaga ya kama cuta. Zai ga cewa shi da shi da na goye in an zo rabon gado duk ɗaya ne. Kuma shi zai ga cewa shekara 20 ko 30 kuka yi tare ana neman kuɗin nan tare da shi. Kuma an zo rabon gado ba a fifita shi da ko ƙwayar zarra ba akan wanda suke a goye a gida. To kaga in ba mai imani ba sai dole ya ɗebi wasu kuɗin ya ɓoye. Amma idan kai gata ko ka sallame shi ka ce ka ware man nasa haƙƙin a ciki, to da kai muka tara kuɗin nan, don haka ribar da muka samu za mu raba biyu, ka ɗau rabi ɗau rabi. Kaga ba wanda zai ce kayi son zuciya ko kayi zalunci, domin kowa ya san shi ya nemo ta. Kuma ana kiraba, ana mudaraba. Mudaraba shine ka ba mutum kuɗi ya dinga juyawa kuna raba riba. Ko babanka ne ka ba shi ya dinga juyawa, ko baba ne ya ba ɗansa, duk dai hukuncin ɗaya ne. In an samu riba a raba. To kaga anan ka sallame shi ba tare da ya cuci kowa ba, shi ma ba cuce shi ba.
To madalla, da fatan mai tambayar ta gamsu. Kuma da wannan tambaya ya kamata mu ajiye shirin. A madadin hukumar gidan Rediyon Progress, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, sarkin yaƙin Gombe, Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muke muku fatan alkhairi.
Sannan za ku iya sake turo da tambayar naku a lambar da kuka saba ta 08083688352. Assalamu alaikum warahmatullahi.
تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور. أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير.